Da take cikin wannan kasuwan. So abin da ya ja hankalinmu akai shine akan tituna ba shakka akwai datti wanda muna ƙoƙari sosai da sosai na yanda za mu yi a kwashe duk wani shara, duk wata leda da take kan hanya. Amma in ka shigo
Ahsan TV, Ahsan TV, Ahsan TV.
Mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, kuma yau ya kawo mu a wannan wuri da kake gani, babban kasuwa ce ta babban birnin jiha. Kamar yadda ka faɗa, wancan sati mun haɗu da kai da sauran 'yan jaridu a kan tituna na babban birnin jihar Gusau, babban birnin jihar Zamfara wato Gusau, kan abubuwan tsaftace muhalli da muke yi. Kamar yadda na sha faɗa dai, tsafta tana cikin addininmu. Na yi bayani sosai akan mahimmancin tsafta, kuma muna da wannan da muka sassa a gidajen rediyo na faɗakar da mutane kan mahimmancin tsafta. So mun duba yanayin da kasuwa take ciki, ita ma wani wuri ne da ake haɗaka ta kasuwanci. Kuma in ka duba, alhamdulillah, za ka ga yau mun fito nan wurin tun ƙarfe 7 na safe. Alhamdulillah, mun samu ci gaba sosai da sosai wajen rage dattin da take cikin wannan kasuwan. So abin da ya ja hankalinmu akai shine akan tituna ba shakka akwai datti wanda muna ƙoƙari sosai da sosai na yanda za mu yi a kwashe duk wani shara, duk wata leda da take kan hanya. Amma in ka shigo kasuwa zaka ga har yanzu mu shigo ta fannin kasuwa ba. Shi yasa muka ce to yau mun sa za mu zo kasuwa mutum 500 mu gani irin ƙoƙarin da za mu iya yi don mu rage ledodi da ƙazantar da ta cike a cikin wannan kasuwar. Wannan kuma is in line with abubuwan da wannan sabon gwamnati ta zo da shi na ci gaba. Kamar yadda na sha faɗa, in ka duba yanayin aikace-aikace da ake daga tituna, makarantun ne, security, komai ana samun ci gaba insha Allah. So a harkar da tsaftace al'umma, tsaftace muhalli ma, wannan gwamnati ba ta bawana a baya ba, ta ɗauke shi da muhimmanci sosai da sosai. Daga ciki shine mai girma gwamna, in ka kula, kamar yadda na sha faɗa ma, mutum ne mai tsafta sosai da sosai, kuma yana son tsafta sosai. So ya yi magana sosai akan yanayin da babban birnin jiha yake ciki da ita jihar Zamfara kanta baki ɗaya. So muna iya ƙoƙari mu samu mu ba da irin namu gudunmuwa a tamu ma'aikata ta mu taimaki wannan gwamnati da ƙudurorinta na alheri. Daga ciki shine akwai tsaftace muhalli, saboda wannan tsafta tana kare ciwar wata. Kamar yadda na faɗa ma lokacin, yawan barin ƙazanta a wurare yana kawo disease lokacin da suka ɓarke, kamar irin su kwalera. Kuma mun yi ta faɗakar da mutane akan mahimmancin su tsaftace wurarensu inda suke zama da shagunansu wanda suke kasuwanci. So wannan shine abin da ya kawo mu don mu tabbata nan ɗin ma mun taɓa.
Wannan ma'aikata ta haka ta hito da tsari wanda an daɗe ba a taɓa gani irin shi ba, musamman yara cikin unguwa an ba su dama su tara leda su kawo kuma gwamnati ta saye domin a tsaftace gari. Shi yanzu ina aka kwana dangane da wannan shiri? Ya dakata ko yana nan?
A wannan shiri ba zai dakata ba, ai kamar abu da na faɗa ma wancan lokaci, shiri ne wanda muna yin shi domin mu tsaftace cikin babban birnin jiha. Kuma abin da na faɗa ma lokaci, in ka duba za ka ga ko ina garin Gusau akwai ledodin nan. Sannan mutane da yawa suna zaune ba su da wani aikin da suke yi. Wannan zai taimaka wajen rage talauci da raɗaɗin talauci da mutane suke fama da shi, tunda da inda kana zaune baka wani aiki, aka ce ma ga dama ta samu ka tsinci leda, duk leda ɗaya ₦3, ko kuma ka tsinci buhu ɗaya na leda ka kawo, za a saya a ₦1,000. Akwai wanda rana ɗaya kawo mana buhu guda uku ya samu 3,000. Akwai wanda ya kawo mana buhu guda biyar ya samu 5,000. A ranar da muka taro mai girma gwamna bayan wannan gagaruman nasara da muka yi a babban kotun kolin ƙasa, akwai wanda ya zo ya same ni yana mun maganan cewa rana ta farko da aka fara wannan abun ya samu ₦4,000. Da ₦4,000 nan ya yi cefane, ya yi abubuwa da yawa. Yanzu haka yana jiran, saboda weekend dai ba a yi aiki ba, yana jiran a dawo, ya aji buhu guda 20 na leda, yana tunanin ya anshi ₦20,000 ɗin nan zai iya abubuwa da yawa. So kaga wannan wani abu ne da zai taimaki al'umma na jihar Zamfara. Kuma mai girma gwamna ba abun da ya dame shi kamar irin halin da mutanen jihar Zamfara suke ciki, duba da yanayin tsaro da ilimi da lafiyarsu da kuma tsaftace muhallinsu.
Yanzu wannan shiri na tsaftace gari, shin zai tsaya ne a karamar hukumar mulki ta Gusau, ko akwai yiwuwar za a faɗaɗa shi zuwa ƙananan hukumomi?
Eh, ka tambaye ni wannan tambayan lokacin can da muka yi magana da kai satin da ya gabata. Yanzu mun fara a garin Gusau. Su kamar wannan matasa da muka ɗauka under the Yusuf su 1,700 da 1,600, na faɗa ma sun fara ne a cikin garin Gusau. Amma ai jiha ce gaba ɗaya, muna da ƙananan hukumomi guda 14. Kowace jiha za mu ɗauki, kowace local government za mu ɗauki wannan matasan domin tsaftace wannan ƙaramar hukuma ɗin. A kowace ƙaramar hukuma za mu ɗauki mutanen da za su yi wannan aikin domin tsaftace wannan ƙananan hukumomin, saboda tsafta universal responsibility ne na kowa da kowa, so ba cikin garin Gusau ba kaɗai. Amma abin da na faɗa ma shine Gusau ita ce babban birnin jiha, so kuma kamata duk wani abu na ci gaba a gan shi an fara shi daga babban birnin jiha na Gusau.
Akwai masu sai da rake da wasu masu sai da kayayyaki na abinci. A wasu jihohi za a ga suna yawo da ledodi, idan mutum ya sayi rake za a bashi leda. Shin ban sani ba ko kuma za kuna da shirye da ku hito da waɗannan tsarurruka na ganin cewa kun taimaka ma al'umma?
To ai ka kai ɗan jarida ne, na gaya ma lokacin da muka yi magana ka saurari gidan rediyo. Don mun fitar da waɗannan tsare-tsare suna nan kuma ana sawa tun daga wancan sati har yanzu ana sawa. Za mu fara kama masu sai da raken nan da ba su da ledodin nan da kuma kwandunan da za su riƙa tara sharan nan, da masu encroachment na titi, masu shaguna su zo kan titi suna kasa kayansu, mun gaya musu su kwashe, saboda in mun ba su lokaci, mun ba da lokaci, muka ce mun ba da lokaci sati 2, duk wanda yake zuba wani abu kan titi ya kwashe kayan shi kan titi, wanda suke da obstructing hanya ta ruwa cewa su tashi daga wurin, wanda suke kasa kaya cewa su kwashe kayansu su koma cikin kasuwa, wanda suke yawo suna tallan maganuka suna using languages da bai kamata su yi ba a cikin mutane, mun gaya musu su daina. So duk waɗannan abubuwa abubuwa ne da mun faɗakar da muna kan faɗakar da mutane akan cewa gwamnati ba za ta yadda da waɗannan abubuwan ba, saboda haka mutane su daina. So ka san komi tun da yanda aka saba kenan, ba a taɓa samun irin wannan ci gaba da ake samu yanzu ba. Wannan ci gaba na mai girma gwamna Dauda Lawal Dare ba mu taɓa samun irin shi jihar Zamfara ba. Saboda haka abubuwan kaɗan kaɗan sai mun ba mutane warning cewa to kaza fa ba za a sake yin shi ba. Kaga ba za ce kawai rana ɗaya mu je ba mu yi musu magana ba kawai mu je mu fara kama su. Amma in mun faɗakar da su, mun ba su lokaci, muna faɗakarwa, muna tunatar da su kan abubuwan nan gwamnati ba za ta yarda da su ba, kuma ba su daina ba, to za mu hukuncin zai sauka, hushin hukuma zai sauka a kansu. Saboda haka ina ƙara kira ga duk wanda suke irin waɗannan abubuwan, masu sana'ar ruwa, masu sana'an sai da rake, da duk wani abu da zai iya ya zama shara kan hanya, cewa su samu wurin su yi tanadi na wurin da za su riƙa zuba wannan abun, da masu gidajen mai da duk masu wani wata harka ta sana'a. Masu gidajen mai mun rubuta musu takardu cewa kowa ya tanadi inda zai riƙa sa share shi, sannan kowa ya zama ya tsaftace wannan wurin nashi inda yake kasuwanci. A cikin gidajen man dole su share su, su tsaftace su, sannan su dole su tanadi kwanduna na zuba shara na duk wanda suke zuwa gidan man, in za su yi jifa su yi jifa da ita ciki. In suka yi haka, muna da wani yarjejeniya tsakaninmu da su da za mu riƙa zuwa sati-sati muna kwashe wannan sharar, suna biyan gwamnati kuɗi. To sako da na saba faɗa shine ina gaya mutane su ƙara haƙuri da halin da ake ciki na rayuwa, kuma su ƙara gode ma Allah da ya kawo muna mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, wanda niyyan shi da manufan shi shine ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Na sha gaya muku mutumin nan bai zo don ya nemi naira ɗaya daga cikin baitul malin jihar Zamfara ba, kowa ya san shi mai arziki ne. Mutumin nan ya zo da niyya ta ya kawo ci gaba ga jihar Zamfara. Bancin wannan bai da wani abu da ya zo, ƙudurin shi kenan Zamfara ita ce kaɗai a ran shi. Dan Allah mutane su jajirce wajen yi mishi addu'a da ba da goyon bayan su ga irin abubuwan tsare-tsare da gwamnati ta zo da su domin a samu a ciyo kan matsalolin da suka shafi jihar nan, sannan a samu a tsaftace a muhalli wanda zai kawo lafiya ƙosasshiya ga al'umman mutanen jihar Zamfara.
Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. A alhaƙiƙa wannan abun alfahari ne kuma abun yabawa ne ganin wannan ma'aikata ta environment ƙarƙashin wannan program na Zamfara Environmental Protection Agency Sun ziyarci wannan kasuwa domin ganin an tsaftace ta cikinta da wajenta yadda ya kamata. Alhaƙiƙa wannan abu ne mai kyau. Kamar yadda mun ka sani, dukkan mu nan musulmi ne. A musulunci, abin da aka karantar da mu cewa annazafatu minal iman, tsafta ta daga cikin imani. So ashe duk aiki nauyi ne na dukkan musulmi ya tabbata ya tsaftace muhallin shi, ya tsaftace inda yake kasuwancinsa da duk inda yake mu'amalarsa. So bisa ga wannan, mun yaba masu ƙwarai da gaske bisa ga wannan yunƙuri nasu na ganin an tsaftace garin Gusau da kewaye da kuma ita kanta babbar kasuwa wadda suke ciki a yanzu. Wannan muna godiya gare su sosai bisa ga wannan yunƙuri da suka yi.
Wannan kasuwa tana ƙarƙashin ma'aikatarka, kai ne kwamishina na ciniki da masana'antu. Gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta na ganin cewa an tsaftace muhalli. Me ya kiran ka ga waɗanda Allah ya ba dama suna zaune a cikin wannan wuri na su taimaka ma gwamnati su kansu su tsaftace wannan muhalli?
To alhamdulillahi, mun sha faɗa kuma mun kawo ziyara daban-daban a wannan kasuwa, mun sanar da al'umma. Mai daraja gwamna, wannan kasuwa tana a zuciyar shi. Wannan yasa ya zo nan da kanshi takanas ya shigo cikin wannan kasuwa ya sallar Juma'a. Ko bayan sallar Juma'a ya duba ga halin da take ciki, kuma ya ba da umarni na a fara da gyara masallaci, domin aikin musulmi mumini shine na farko fara kula da ibadar shi. Na haka ya ce a fara gyara masallaci. Wannan zaka an kammala. Abu na biyu, ya umarce mu da mu kafa kwamiti. Ko wannan already mun riga mun sa wannan kwamiti, ya zo ya zaga ya duba matsalolin da ke addaba wannan kasuwa domin a magance su, domin a tabbatar da an ba al'umma dama tafiyar da kasuwancinsu cikin jin daɗi da walwala. Wannan kwamiti yanzu haka yana kusa, yana gab da ba da rahoton shi, kuma insha Allahu ana kammala wannan, za a ga abin da zai gudana a wannan kasuwa da yardar Allah. Abu na ƙarshe kuma, bisa ga wannan ma'aikata ta Zamfara Environmental Protection Agency, mun ga ayyukan da suke yi kuma mun ga mobilization da suka yi na mutane su zuwa wannan aiki a wannan kasuwa. Amma mun yi la'akari, mun duba cewa suna da ƙaranci na kayayyakin aiki. A wannan ne muke kira gwamnati da ta sama masu da kayan aiki domin ganin cewa wannan aiki nasu ya ci gaba kuma ya tafi ba tare da wata tangarɗa ba. Wannan shine namu kira insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda aka sani, ma'aikatanmu ta yaɗa labarai da bunƙasa al'adu, mu muke da alhakin mu ilmanta kuma mu faɗakar da al'umma musamman akan shirarukan gwamnati. Wannan ya jawo hankalinmu, mun ga namijin ƙoƙarin da wannan ma'aikatar muhalli da ma'adinai take yi ƙarƙashin jagoranci wannan jajirtaccen kwamishina Mahmud. Za mu mun zo domin mu ƙara riƙa mashi a ga cewa an yi kira ga al'umma su zama suna tsabtace muhallinsu. Kamar yadda ya faɗa, wannan ba ƙaramin tsari ba ne ko ga addinin musulunci. Kamar yadda ya zo a cikin bahasi cewa annazafatu min al-iman, la imanu liman la nazafa, cewa tsafta tana daga cikin imani, kuma babu imani ga wanda bai da tsafta. Dole ne al'umma idan suna so su samu natsuwa da kwanciyar hankali su tsaftace muhallinsu. Kuma wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, gwamnati ce wadda aka ayyana, wadda ta zo da ƙuduri na samar da sabuwar jihar Zamfara. Kusa idan ka duba shirarukan shi, duka gwamnatocin da suka shuɗe ba su zo da irin wannan tsari ba. So bai bar wani yanki na ka samar da ci gaba ga al'umma ba na kowane ɓangare wanda ba za a taba shi ba. So shi yasa aka fito da irin waɗannan tsare-tsare musamman na tsaftace muhalli domin al'umma su samu natsuwa ga abubuwansu. Kuma kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗa da kuma ɗan uwa kwamishina na masana'antu cewa duk lokacin da aka tsaftace muhalli, to za ka ga cututtuka sun rage, yana ƙara taimakawa wurin ragewar cututtuka, kuma wuri zai yi sha'awa. Jagoran mu, kamar yadda aka faɗa, mutum ne mai tsafta. Kuna ganin duka al'amuran shi da tsari. In ka je duk inda yake, shi abin da yake so ya ga an yi tsafta. Wannan yana nuna ma cewa yana da imani kamar yadda ya zo cikin bahasi. Don haka abin da muke kira ga al'umma cewa su ci gaba da ƙoƙari su ga cewa sun ba da haɗin kai ga shirarukan gwamnati. Wannan gwamnati gwamnati ce wadda idan muka bi ta a hankali, in Allah ya so, ko meye wanda muka rasa gwamnatocin da suka gabata, wannan gwamnati za ta samar mana da shi. Jihohin da suka tsere muna ta kowane ɓangare, yanzu za mu iya gogayya da su in ma ban wuce su ba, da iko Allah subhanahu wataala. Don haka muna ƙara neman addu'a ga Al'umma a ci gaba da ba da haɗin kai ga shirarukan gwamnati. A wannan gwamnati, insha Allahu, al'umma suna ganin yadda take ayyuka domin ci gaban wannan jiha. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Mai girma gwamna ya hito da tsarurruka daban-daban tun daga ma'aikatan gwamnati. A Zamfara ne aka fara ganin cewa mai girma gwamna a ba da wani kaso cikin albashi na ƙarshen shekara wanda ba a taɓa gani ba. Me ya kiran ka ga ma'aikatan da ke kula da waɗannan ayyuka?
To, ma'aikata dai sun ga irin tsarin da ba su taɓa gani ba. Na ɗaya, bancin an yi garan bawul, an tsaftace shi aikin gwamnati, an rage yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, domin wannan shi zai taimaka. Yanzu idan ma'aikata suka kwantar da hankalinsu, ana nan ana shiri yadda za a yi a ga cewa an inganta albashinsu. Kuma suna gani torar da ya kama wannan mulki babu watan da aka yi na ƙasa wurin ba su albashinsu, kuma da iko Allah subhanahu ta'ala har ya kai ƙarshen wa'adinsa na farko har na biyu, in Allah su babu watan da za su biya bashi. Lokacin da za ma'aikata za su bi bashin albashi ya wuce, sai dai ya zama an kyautata musu. Wannan kyautatawa da ya musu cikin karamcin shi ne, tausayawa da yake yi ga al'ummar shi. Kuma idan ka duba ko 'yan fensho, irin halin da ya cince su da irin yadda aka yi watanda da kuɗaɗen su, yanzu kusan ya ba da kashi 1 ko kuma kashi 2 cikin kuɗaɗen da suke bi za a ba duk wata. Akwai kuɗaɗen da za a dinga badawa har ya zama wannan kuɗi da suke bi wajen biliyan 13 an biya su insha Allah.
Kai ke magana da yawun gwamnatin jihar Zamfara, me ya kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Eh, ina kira ga al'umma su ƙara jajircewa wurin addu'a da fata alheri ga wannan gwamnati, su ba gwamnati haɗin kai ga shawarukanta. Wannan tsari da aka fito da shi na wannan ma'aikata na tsaftacewa, sai an samu haɗin kai al'umma. Duk yadda gwamnati take son ta aiwatar da wani shiri, idan al'umma ba su ba da haɗin kan da ya kamata ba, abin zai samu kwatun gwela. Don haka muna kira ga al'umma, duk wani shiri da suka ga gwamnati ta fito da shi, ko da bai masu daɗi ba, shiri ne wanda zai taimake su. Don haka gwamnati tana yi ne domin ta kare muradun al'umma. Don haka muna kira ga al'umma su ba da cikakken haɗin kai ga gwamnati domin a samu ci gaba.
Da suke yaɗuwa ga al'umma, to in ba tsaftace muhalli ba, to gaskiya abubuwan za su mutane na samu akwai ɗan challenges na matsalar tsaftace muhalli ga rayuwa.
Ko akwai wani saƙo ga su waɗanda za su gudanar da aiki?
To alhamdulillah, gaskiya akwai shi, dan saboda mutane suna da gani wannan gwamnati gwamnati ce wadda ta zo da tsarurruka daban-daban kuma na ci gaba. Saboda haka kuma gwamnati ce wadda tana son ta ga cewa ayyukan da ta ɗauko ga wanda ta samu gaba, to ta ga cewa ta gudanar da su. To ma'aikatar tsaftace muhalli to tana daga cikin ma'aikatun waɗanda gwamnati ta ba priority, saboda ganin cewa an inganta al'umma, gari ya tsaftace da jihar mu ta kasance ta zama tana ɗaya daga cikin wanda za mu gogayya da su, ganin cewa mun tsaftace muhallin mu yadda ya kamata.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta: Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufarmu yaɗa ingantaccen labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu. Bahsan TV, Bahsan TV,